Lamarin gaskiya mutane ba santa suke yi. An fahimta yi. Sai wata munasaba ta taso, sai ka ga mutane, wani lokaci har malamai, idan su rufewa yake. In abu ya taso ba sa kallon abin da yake shine na gaskiyar, sai a kalla kai mai mutanen gari suke so, sai a biye musu a tafi inna rididi. To anan ne kuma ni nakan saba da mutane. Yanzu akan matsalar Nijar ɗin nan na saba da malaman su da yawa. Yanzu ana nana ta zage-zage. Kuma abin da fa muka ce kawai shine fa a yi wa shi shugaba Muhammad Bazoum adalci ta irin yadda aka tsare shi. Ba mu fa ce a dawo mai da mulkin shi ba fa, tunda an kwata. Ba mu ce kuma dole sai an sake shi ya fita ya bar ƙasar ba. In ai akwai ɗaurin talala ko ana iya ka a bakka a gari kana rayuwa, amma baka da ikon ka fita, amma kana rayuwa yadda ko wannan fa shine kawai abin da muka ce. To yanzu suna nan suna juye abin, suna cewa wai a kan wannan ƙadiyar na cewa a masa adalci, na farko kasancewarsa musulmi, na biyu kasancewarsa ɗan ƙasa, na uku condition ɗin da yake rayuwa a ciki, muna ganin cewa bai dace da matsayinsa ba a ce a irin wannan condition ɗin yake rayuwa. Yanzu wannan duk ya tashi hankalin malamai. Duk abin da muka faɗa na alkhairi a baya, yanzu da zuma wani haka ya turo saƙo yana cewa wai ainihin sanda aka zo aka yanke musu wuta, wai ina ina ne? Wanda ko a nan majalisin ko shaida ne, na yi magana a majalisin Malam Khamis Almisi ko, amma wai sanda aka zo aka yi musu kaza, wai ina ina ne? Eh, to ba komai, zan samu lokaci wannan. Wa alaikum assalam. Lafiya lau.
Magana riƙe ba su
Eh, a'a, wannan ƙyale su. Eh, to bari mu je ƙarshen karatu. Ka gane? Bar ya haƙuri, riƙe maganan ka, bari mu je ƙarshen karatu sai ka yi magana. Kakka damu, za mu baka dama, za ka yi magana. Wataƙila ma kafin mu ƙara magana ka ƙara samun wata nukɗan, wani point ɗin ku. To mun je dan ƙarshe sai mu baka dama sai ka yi magana. Kuna fahimta? To wannan shine ƙadiyar da take faruwa. Wai kam an ce ai adalci ba, to wani abin shikenan ya zama matsala. Wai dan me za mu faɗa haka? Wai goyon bayan shi, wai goyon bayan Faransa ne. Ba komai, zan zo za mu ci gaba da bayani da izinin Allah. Ni dai na faɗa, na ce ni ban wa kowane ɗan adam alƙawari ba a doron ƙasa. An gane? Abinda duk na fahimce shi na gaskiya ne, ba ruwana da taron mutanen da suka taru a nan. Kowa shi kaɗai zai shiga kabari, kuma kowa shi kaɗai za a tambaya. Duk wanda wani ke son karen da ka mutu, ba wanda zai ce bari almusulma ku shiga kabari tare. Ka gani? To in Allah ya yarda wannan kuma zan zo. Ko karatun da na yi jiya, dalilin da ya sa cikin maganganun da shi wanda ya aiko man da sunan nasiha ne magana, dalilai ne kaɗai guda biyu. Maganan kuɗi ta shigo ciki, sai kuma maganan cewa ina so zan tunzura mutane a Nijar. To tunda na san ni bari ne, na barranta, ba haka nake ba, kaga wajibi ne in yi magana in ce ba haka ba ne. To ko yanzu wannan maganar da suke ɗaukowa yanzu suna cewa, dan kaga abubuwa ne guda biyu suke yamutsawa. Akwai maganan cewa a yi wa Bazoum adalci daban, maganan goyon bayan shi kuma ta kowace fuska daban. To kuma yin hukunci, ko da kira kai ka ce a masa adalci a matsayinsa na musulmi ɗan ƙasar, a ce wannan maganar ita kankin kanta wai goyon bayan Faransa ne, to kaga wani nau'in rashin adalci na gaba kenan, ko kuwa? Kuma ku duba ku gani abin da zai ba ku mamaki, 90 da wani abu duk fa masu magana akan Faransa ba fa sa magana akan abin da ya shafi addini. Duka suna magana ne ya kamata a kori Faransa don arzikin ƙasa, ba don wa ba. Ku je ku duba ku gani. Kuma wallahi tun da ba ku ɗauki matsalar ta fuskar addini ba, kawai kowa yana ganin me zai samu yanzu, arzikin ƙasa shine matsalar shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in za a kori Faransa a ƙasar gabaki ɗaya, ta ce ta yadda ta fita ta bar ƙasan, to rigimar da za a dawo ana yi tsakani wataƙila sai ta fi mata da bala'i. Mai sa manzon Allah ya kafin ya bar duniya ya kalli sahabbai ya ce mal faqara akhsha alaikum, ya ce ba na jiye muku tsoron talauci.
Yace amma ina jin tsoro da an buɗe muku duniya, fatanafasu fiha, da kun kama tsere akan ta, fatahalikakum, sai ta hallaka ku kamar yadda ta hallaka wanda ke gaban ku. Kuma ku duba ku gani, duk abin da aka ce yana da alaka da duniya, yadda za ku ga wa fi zalika falyatana, nan za ka ga ana wa rige-rige. Amma da ka ce abu addini ne, to yanzu za ka ga saƙaltum ilal ardi, kowa yana wa kowa yana ba. Duk wanda za ka ji yana magana, za ka ga yana maganan tattalin arzikin ƙasa ne, ba yana maganan Faransa ta shigo Nijar ta ɓata addini ba. Ba ita ba ce damuwarsu. Hadda malaman mafi yawanci wannan ita ce damuwarsu. To yaushe malami zai ruɗe kai da yanzu mutanen Ƙaruna da Allah ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinati, qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wanda suka tasa rayuwar duniya mai suka ce? Ya laita lana misla ma utiya Qaruna innahu lazu hazzin min kai to ina ma an ba mu. Wa qala alladhina utul ilma, amma wanda Allah ya ba su ilimi mai suka ce? Wailakum sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Kaga nuna musu suka yi bai kamata su ruɗe ba kan lamarin wa duniya. Kaga daga ƙarshe da bala'i ya zo, fa kasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana muntasira. Bai cikin fa asbaha alladhina tamannaw. Kaga waɗanda da suke gurin ina ma su ne a wannan matsayi, sai gashi suna cewa wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir laula amanna Allahu alaina. Da mai Allah ya musu baiwa da malaman da yanzu da suka dinga faɗakar da su lokacin da mutane suka tasa duniya gaba. Mafi ƙaranci fursa ce da malaman suka samu yanzu, da su kuma za su janyo mutane su dawo su haɗa su da Allah, su nuna musu cewa wannan matsalar da muka shiga, duk wani wanda za mu riƙe ya magance mana ita, shi sababi ne kaɗai, ba zai iya ba, amma wanda zai magance matsalar shine wa? To mu koma mai riko da addini, shine asasi na warwarwar matsalar mu. To zaka ga ba shi ba ne abin da ya mai ana fa cikin wannan yanayin ne fa, sai kaga wasu sun je sun ɗauko nono, an zo ana zubawa akan dutse, ana kiran sunan wa? Aljanu. Ko ba ku gani ba ne? Eh, wai aljanu ne wai za su kare ƙasar. Kuma wani program ɗin fa a gidan tibin ƙasar ana yi, kuma gwamnatocin na kallo, kuma malaman na kallo. Dan Allah, irin gwamnatin da za a zo ana irin wannan shirkar da Allah da malaman, kuma su ce suna buƙatar taimakon Allah? Eh, ta irin wannan maganan shine yanzu bari ka gani, da an tashi karatu za ka ji wani sabon zage-zage ya sake tasowa. To yana ruwana da kai ke yasa kana turo min sako na duba na ga bai mun ba, sai in je in yi blocking ɗinka kawai, dan dama ban da buƙatar sai na mu'amala da kai. Shikenan kawai. In ka turo sako wani na ga dama in saurara, in ban ga dama in share ma saƙonka kawai. Shikenan kawai. Allah ya sa mu dace. Saboda haka gaskiya za mu ci gaba da faɗar ta iya fahimtar mu. Mu je na gaba, saniyan na biyu, kafarat.